Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa barkanmu da kasancewa a cikin sabon bidiyon namu na yau. To bidiyon namu na yau, insha Allah zan nuna maka yadda za ka yi amfani da WhatsApp domin ka rage mantuwa insha Allah. Amma wa kafin in nuna muku, ina roƙon idan wanga ne farkon ziyartar ka channel ɗinmu mai albarka, kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. To bari mu je kai tsaye cikin bidiyon namu. Da farko za ka zo ka shiga WhatsApp ɗin kamar da ke na kowace waya. Yanzu ga WhatsApp ɗinmu guda biyu, ga WhatsApp Business, ga WhatsApp Normal. To bari in shiga WhatsApp Business. Idan ka shiga WhatsApp Business ya buɗe ma kamar haka, bari wannan in buɗe su ta kwana domin darasin namu ya tafi gaba da kyau. A misali kamar wannan ga numeron Hamid bin Amir ɗin wannan, a ce a misali ina so a duk sanda ya yo mini vocal ko kuma ya yo mini saƙo, ina so in ga saƙon shi a nan wurin sama. Saƙon shi ya tsaya nan wurin, numeron shi ya tsaya nan wurin sama, kar ta dinga saukowa nan wurin. Bari in ji ku ga in nuna muku. Bari in shiga wannan ɗaya WhatsApp ɗin na WhatsApp normal. Yanzu nan gashi a cikin WhatsApp normal ina, sai wannan ita ce number ta, sai in taɓa haka, sai bari in ce assalamu alaikum. Assalamu alaikum, sai in tura mai. To gashi ne idan kun lura ya sauka. To bari in je a can saman WhatsApp Business. Wannan ɗaya WhatsApp ɗin gashi nan. Wannan shine ɗaya WhatsApp ɗin namu, WhatsApp Business gashi nan. Sai in taɓa a kan shi kamar haka. Kuɗan jira ya buɗe. Yana buɗewa gashi can wancan numeron kuna gani Hamid bin Amir ɗin nan gashi nan wannan ga saƙon nan wurin a sama. To ta ya za a yi duk wani lokacin da wannan lambar ta yo mana saƙo, ko da a ce akwai wasu sun yo saƙo kafin ta zo, ta yadda ita toujours comme ça aka yi saƙo sai ta tsaya a nan sama kar ta ci gaba da saukowa. Yanzu a misali kamar wannan lambar ta yo mana saƙo yanzu, in aka yi cikin group wannan za ta yi ƙasa, group ya yi sama. In wannan ya yo zai koma ƙarshen sama. To so nake wannan numeron ita ɗaya ta tsaya a nan wurin. Duk wanda ya yo saƙo sai dai ya zo a ƙarƙashin ta, ita kar ta sauko. Abu na farko da za ka yi sai ka dafe kanta kamar haka. Idan ka dafe sai ka zo sai ka taɓa wannan ƴar alamai wannan. To yanzu haka idan ka lura nan wurin gashi kana gani wata ƴar kibiya ta tsaya a kan nan wurin wannan. To wannan shi yake nufin a duk lokacin da aka yi saƙo wannan numeron za ta tsaya a nan sama. In kuma wani ya yo zai koma ƙarƙashin ta, ita ba za ta taɓa sauka ba. To a ta haka duk wanda kake business shi ko kuma dai wata mu'amala haka, to ka mai alƙawari lokaci kaza zan ma kaza, kaga idan lokacin ya yi zai tuntuɓe ka. Ko kuma in kana da lambobi da aka yi ma vocal, kaga wannan ba ka gan shi ba. To amma idan ka mai hakan ga a duk lokacin da ya yo ma shi za ka dinga ganin shi a sama, ko da a ce wasu sun yi maka magana bayan ya yo ma, to shi za ka fara gani kafin ka ga wancan. 'Yan uwa, da fatan dai kun ji daɗin abin da na koya muku, inda kuma muka yi kuskure sai ku gafarce mu. Kar ku manta da danna alamar subscribe da share ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa su masu amfana.